Da kusan a iya cewar ya zama ruwan dare a tsakanin al'umma shine yadda ake mu'amala ko kuma ta'ammali da ƙwayoyi ko kuma magunguna ba bisa ƙa'ida ba. Abu mafi muni shine yadda wasu 'yan kasuwa, musamman masu sai da 'ya'yan itatuwa kamar su mangoro da ayaba, suke amfani da sinadarin calcium carbide wajen sanya irin waɗannan 'ya'yan itatuwa su nuna da wuri, ta yadda idan mai saya ya je kasuwa za ka gansu a gaban masu sai da su gwanin sha'awa, ba tare da sanin cewar an yi amfani da wannan sinadari ba. Cin irin waɗannan 'ya'yan itatuwa abu ne da yake da illa ga rayuwar al'umma, sai dai da dama daga cikin al'umma ba su sani ba.
Da kuma su fruits da ma calcium carbide wani sinadari ne da bai da kyau shi ma. In ka ci shi a cikin abinci da kake ci, za ka samu ma ciwo ma, har ma shi ma ciwon daji ma zai kama ka.
Bisa wannan dalili ne ya sa hukumar kula da ingancin abinci na ƙasa, wato NAFDAC, ta shirya wani taron ƙarawa juna sani yadda aka gayyato 'yan jaridu daga jihohin arewa maso gabashin Najeriya, kasancewar suna da rawar da za su taka wajen wayar da kan jama'a dangane da illolin da yake tattare da cin irin waɗannan 'ya'yan itatuwa da kuma yawan shaye-shayen magunguna ba bisa ƙa'ida ba.
Ta wurin ku za ku yada labarin, da kuma wanda suka zo su mama daga kasuwa da su sauransu da su association ɗin da suka zo su taimake mu yada labaran nan. In suka ji, ka gani, za ka ga ma shi makwabtanka, za ka ga ma yaranka da ba su samu sun zo ba. Kowa zai ji labarin kuma zai samu mu samu cin nasara ga wannan yaki.
Wannan taro dai ya haɗa da sauran masu ruwa da tsaki kamar 'yan sanda da kuma sauran masu faɗa aji a waɗannan ɓangarori.
A jan hankali shine a kowa ya zama alƙalin kanshi. Da ni da kai mu kiyaye da abubuwan da muke saya, abubuwan da muke ci.
A kasance da mu cikin shirin yaƙi da miyagun ƙwayoyi domin ganin batutuwan da aka tattauna a wajen wannan taro. Kamar yadda na ambata muku, 'yan jarida da sauran masu ruwa da tsaki sun halarci wannan taro. Sunana Muhammad Awal, nake cewa a saurari wannan shiri da zai zo muku a tashar WTV.